الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah, abinda muka saba faɗa a lokaci mai kaman wannan shine dai ɗin da ko da lokaci muke maimaita shi a babin tunatar da juna. Muna tunatar da junanmu ne a daidai wannan lokaci mai albarka dangane da wannan manzo na rahama sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah ta'ala ya aiko shi rahmatan lil alami, rahma ga dukkanin talikai. Dukkanin talikai ko ya shafi kowa da kowa, kowa da kowa ya shiga ci alami na duk halitta ne gaba ɗaya, khususan masu hankali daga cikinsu, don masu hankali ya haɗa da su mutane kenan da aljannu. Rahama ne gare su, sawa'un sun yi imani da wannan manzon ko ba su yi imani da shi ba, rahama ce gare su. Kai hatta Iblis shi ma ainihin wannan manzo rahama ce gare shi, rahmatan lil alamin. Kuma shi wannan manzo ya zo da ya bayyana wannan sako daga Allah, ya ɗauki cututtuka da wahaloli da al'ummarsa suka ba shi don ya isar da saƙon nan. Allah ta'ala ko ya mai masa shaida inda yake gaya ma mutanen da ya aiko shi zuwa gare su, yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan Allah ta'ala wajen Allah ta'ala da ƙarfafa magana laqad, don kalmar qad tabbatar da magana ne, lam din kuma shi ma ƙara tabbatarwa ne. Wato an ci mata ranar rantsuwa har da rantsuwa, to Allah ta'ala ya rantse kuma ya ƙarfafa magana cewa manzo ya zo maku daga cikin ku. Shi wannan manzon azizun alaihi ma anitu, duk abin da zai wahalar da ku, ya sa ku cikin wahala, cikin takaici, cikin alhini, to azizun alaihi, wato ya girmama a wurin shi, wato ya waya baya so ma abin yana damunsa, baya son abin da zai cutar da ku ko komin kankantar su, duk abin da zai sa ku a cikin wahala shi baya so. To kuma harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi a kanku, wato tsananin son ku shirya don ku tsira, baya son ku game da wahalan duniya ballantanan lahira, yana ji baya son ku shiga wuta. To kuma duk hanyar da za a iya zama kun yi imani, kun gane, kun shirya, to shi abin da yake so kenan, shine harisun alaikum. To kuma bil mu'minina ra'ufur rahim. To kaga wannan yana mana cewa wannan hidabi ma wato ana yi ma hadda mushrikai, ko ma ana yi da mushrikai. Rasulun min anfusikum, daga cikin ku ku wa'annan al'umma, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi daga gare ku domin ku imani. To sai kuma aka keɓance mu'min, aka ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Ga mu'minai kuma shi wannan manzo mai tausayi ne, mai jin kai. Wato kaga wancan maganan kaga ya hada da kowa da kowa, ba mumini da ma mumini ba. Kaga ko wannan tausayin musamman, ra'afa da rahama yana da shi ga mumini wanda suka imani da shi, yana tausaya musu.
To amma kwaɗayin azizun alaihi ma'anatun ya haɗa kowa, hatta wanda bai imani. Don haka shi wannan manzo da ke kyawawan halin tsalayensa ya koyar da al'umma, ya shiryar da al'umma, ba da takobi ba, kamar yadda maƙiyan sukan ta nuna, suka nuna kamar an zo ne da takobi, takobi a hannun dama, alƙur'ani a hannun hagu. Aka ce wannan za ka karɓa ko kuma a filla wayanka da wannan. Sai ka ce a kar a filla wayanka da karɓa wannan juna karɓa. Wai haka aka yi musulunci. To ka san ko idan aka zo aka tsaga takobi aka ce maka ko dai a fille maka waya ko ka shiga wannan sabon addinin da aka fito da shi, me za ka yi? Ina tambaya ne. Ba sai ka ce ka shiga ba, tun da yake ba a baka dama kai wani abu illa iyaka an ce maka ko ka mutu ne, ko ka an baka zaɓi ne tsakanin mutuwa da rai. Kaga za ka fita ne cewa to bari ka ce musu ko da ma baka yadda ba ma ka karɓi addinin nan su ƙyale ka. Alabashi daga baya ka san inda za ka yi ka gudu. Amma dai alal akalla a wannan lokaci aka ce maka ko dai ka shiga sabon addinin nan ko ka mutu, za ka ce to ai na shiga ma dama ai ya ba ciki nake a ce a tuntuni ma alabashi ka gudu ko ba ka ba ne. To haka suke ƙoƙarin su nuna cewa da ƙarfin tsiya ne aka sa mutane suka shiga addinin, alhali al'amarin ba haka ba ne. Shi wannan manzo ya shekara 13 a Makka yana kira. Su jama'a suna cutar da shi, shi kuma yana kyautata musu. Har ya zuwa suka kore shi, suka bi shi da yaƙi. Da suka kore shi sun tsammaci cewa shi kenan al'amarin ya ƙare, sai suka ga abin zai je can ya haɓaka ne, sai suka bi shi da yaƙi. Suka yi masa Badar da Uhud da Handak. Ya kuma zo zai shiga Makka domin ya umra, suka rutsa da shi. Labarin kiyayen Allah ba ma sun so su yanka shi ne tare da duk wanda suke da ihrami tare da shi. Allah ta'ala ya kiyaye ya karata a yarjejeniya da ya shahara da yarjejeniyar Hudaybiya. Sannan bayan nan ya kai hari a tushen al'amarin, tushen Umar Haba'is fitina din daga Yahudawan Khaibar. Allah ta'ala ya bashi nasara akan Yahudawan Khaibar. Sannan kuma ya shiga Maka da nasara. Mutanen suka sakankance cewa duk yanka su za a yi, suka zo gare shi suka tsantsaya, ya ce me kuke tsammani zan maku? Shekara wajen 20 da yan da kusan garin duk wannan fatawa Maka ya auku shekara ta 8 ne, kaga wajen shekara 21 kenan cur suna gaba da shi. Yau gashi ya shigo Maka da nasara, sun ɗauka zai yanka su ne, sai ya ce ku tafi, an sake ku. To wannan ya shiga jashin jikin mutane, suka ce to wannan mutumin da yanayin abinsa saboda wani dalili ne da ba za a ƙyale ya wannan mutumin saboda Allah yake abinsa. Kuma ma har ma lokaci bayan da fato makata ma su Hawazin suka yi gangami, suka ce za su gama da shi. Shugabansu ya tattaro jama'ansa ya ce aje yaƙi, ya ce ya fahimci cewa su musulmi in suna yaƙi ba su ja baya, sauran mutanen da suka yaƙa sai su gudu. Ya ce dalilin sa sauran suke gudu saboda mutum zai gudu ne ya koma gida ya cimma iyalinsa da dukiyarsa. Saboda haka ya ce duk wanda zai zo yaƙin ya zo da iyalansa, kowa ya zo da matansa da 'ya'yansa da duk abin da ya mallaka ma, har da raƙumansa da shanunsa da awakinsa, har da kajinsa, har da ƙwayaye, duk abin da ya mallaka ya kwaso ya kai shi fagen fama. Sai aka shirya wani tsari na yaƙi, ga mayaƙa a gaba, ga matansu da 'ya'yansu a baya, baya kuma can ga raƙumansu, shanunsu, awakinsu, can kuma ga su dardumansu ne su mai duk komai da suka da an ajiji. Ya ce in mutum ya ji yaƙi ya yaƙi ya gudu, to sai dai ya banke matansa da 'ya'yansa ya wuce, ya bi ta tsakanin dukiyarsa ya gudu, ya aje ya rayu zikau, baya da kowa, baya da kowa. Wai shi ya yi dabaran yaƙi ne. Har wani dattijo wanda aka ce ya tsufa baya gani, da ya je zo wajen fagen faman ya ji kukan jarirai, ya ji ƙaran dabbobi daban-daban, har da na shanu da na awaki da raƙuma. Ya ce menene ke faruwa ne? Aka ce yaƙi ne za a yi. Ya ce To ai menene na ji yaƙi, to me ya kawo na ji kukan, na ji muryoyin mata, kuma mata ba su zuwa yaƙi, na ji kuma kukan yara ƙanana, me ya kawo mata da yara? Sai shugaba na ce ai na kawo su ne domin kada mayaka na su gudu. Duk mutum ya gudu zai gudu, zai ba zai bar matarsa ba, zai dawo albashi, sai dai ko ya mutu ko kuma a yi nasara. To haka dole sai an nasara akan Muhammadu yau. Sai ce to ya kuma na ji ƙaran kuma dabbobi har da harakuma da shanu da awaki. Yace ai duk na ce a zo da su ne. Yace in wane yaƙi ba haka ake ba, yaƙi imma a kanka ne ko gare ka. In ka je yaƙi in ya zama a gare ka ka yi nasara, in ya zama a kanka sai ka koma wajen iyalanka da dukiyanka. Sai ce ai shi dole a yi masa biyayya, har ma ya kafa takobi a ƙas, kubensa ya tura shi ƙas, ya bar tsini a sama, ya ce ko dai a bi ni ko in danna takobin na a ciki na mutu. Sai suka ce mun bi mun bi mun bi, sun yarda su ba gudu ba ja ba. To aka fafata, da yake ba labarin nake so in baku ba ne, yana na mahallinsa. Aka fafata sai Allah ta'ala ya ba annabi nasara, ya kama bayi, ya kwashi raƙuma da shanu da awaki da duk dukiyar da ya zama ganima. Hawa zinawa wanda wasu sun banke iyalan nasu sun gudu, wasu kuma sun tsaya an kashe su ko an kama su. To sai zama ba a taɓa ganin ganima irin wannan ba, ba a taɓa tun da ake yaƙi ba a taɓa ganin yaƙin aka ɗebi ganima irin wannan. Aka ce manzon nan da ya fara rabon ganima ɗin nan sai duk ya ba mutanen Makka, har da wanda suka yi gaba da shi duk tsawon shekarun nan, kamar Abu Sufyan. Abu Sufyan shi ma ya je wurin ya tsaya yana cika, har ma an ce ya je da kibiyoyinsa na tsafi a aljihu, duk da ya musulunta amma ya kan manta ya musulunta. Sai ya fito da kibiyoyin, sai ya kada ya kada ya kada, ya ce latan tahi hazimatu humur bahar. Ce an kora su ya kanta dai kogi, ya dole a ci musu a gama da su. Wani kuma ya ce sihiri fa ya ɓaci, wai dama annabi yana cin mutane da sihiri, yau sihirin gashi ya ɓaci. To abin ya juye, sai gashi musulmi suka yi nasara. To ya dubi wa'yan sarakuma sun kai jajayen raƙuma, sun musu ne kuma dukiyar da fi kowanne girma. Abu Sufyan ne ya zura musu ido, idanu suka dandaro, yana kallon raƙuma iyakan ganin wolololololo, kamar me yau zai zubo, idanun sun kamar idanun su faɗo, saboda ka san abin mai son abin duniya makamar. Kamar yanzu malam aka ce a ce wani hamshakin dan transport ne ya ga tireloli guda 1000 a jere kawai sababbi gau, ya ka gani malam, guda 1000. To shi aka ce Abu Sufyan da ya ga waɗannan raƙuma sun kai sun komo, sai manzo Allah ya dubi idan sai ya ga yadda yake, sai manzo Allah ya ce da shi, Abu Sufyan ko kana son wannan raƙumin? Sai ya ha ya ce to duk kwashi raƙumi 1000. Sai ya ce ɗana Yazidu, yana da babban ɗansa Yazidu, ba Yazidu ɗan Muawiya ba, babban ɗansa sunansa Yazidu. Ya ce ɗana Yazidu, ya ce a bashi raƙumi 500. Ya ce ɗana Muawiya, ya ce a bashi raƙumi 500. Haka nan ya dunga wannan ya bashi raƙumi 1000, wannan ya bashi 500, wannan ya dunga raba, ya gama raba kakakaf. Manzo Allah ko akuya bai ɗauka ya je Madina da shi. Wato ina ga muku irin yadda shi waɗannan mutane duk da sun gaba da shi, shi ya fifita su a dukiya. Wannan kuma ya sa wasu tunani, kamar wani an sunansa Safwan bin Umayya, wanda aka ce lokaci Safwan bin Umayya ya shirya da wani Amr bin Wahab bayan yaƙin Badar ya je kashe Annabi. To kuma ya shirya da takobi, aka sa masa guba don ya je sare Annabi, alaba shi wai a kashe shi. Don sun tattauna ne a daji, dokan daji, da Safwan bin Umayya da Amr bin Wahab. Sai Safwan bin Umayya ya ce shi bai ga amfanin rayuwa ba bayan kashe manyan Qurayshawa irin su Abu Jahal da Utba da Shaiba da Mumba da Munabba.
'Ya'yan Hajjaj ya ce shi bai ga amfanin rayuwa ba. Sai shi ma Amr ya ce shi ba bai ga amfanin rayuwa ba bayan mutuwan wa'yan, da ba don bashin da ake bin sa da iyalansa ba da yaransa da zai bari marayu ba, da sai je kashe annabin nasu. Of course ba annabin su ya ce ba, ya ce ya faɗi shi da sunansa ne, sai in je in kashe shi, ya kare a kashe ni, amma dai saboda bashin da ake bina da iyalai na yasa ba za ka ba. Sai Amr Safwan bin Umayya ya ce masa, na lamunce maka zan biya duk basussukan da ake binka, kuma zan riƙe iyalinka kamar nawa, ‘'ya'yanka ba zan fifita nawa akan su. Ya ce to, aka shirya takobi, aka sa masa guba, aka dunga zuwa masa guba, ya tafi Madina da nufin zai daɓa ma annabi kawai alabashi ya kaɗe a kashe shi. Da zuwansa kuwa aka ga ma annabi ga Amru na ya zo, muna tsammanin ya zo da shirin ne, ce a ci bashi ya shigo, zai shigo za su karɓi takobin shi, ku ƙyale shi takobi. Suka ce takobi ne ya Rasulullah, ce akwai ƙyale shi. Ya matso kusa da annabi, ya ce matso mana, ya sake matsowa, matso mana, ya matso sosai, ga shi ga annabi ga kuma takobin. Sai ya ce me ya kawo ka? Sai ce ai na zo ne saboda wannan yaron nawa da kuka kama a Badar. Sai ce a ko dai wani abu ne da mai ce a ba komi. Ya ce to wannan takobin fa? Sai ce to mutum ya yi tafiya ba takobi? Ya ce ba ashe ba kun shirya da Safwan bin Umayya, ya ce kaza ka ce kaza, ya ce ya bayyana mashi da suka yi, sannan ka kamo hanya da takobinka bai guba ba. Sai Amru ya ce na tabbata kai manzo Allah, saboda mun yi shirin nan daga ni sai shi ba wanda ya ji, kuma muna gamawa na kawo haya, na tabbatar ba wanda ya zo ya baka labari, daga sama ka ji maganar. Sai musulunta. Aka ce Safwan bin Umayya yana Makka, in ya ga mutane sun yi zugum suna halihinin wanda aka kashe a Badar, sai ce albishirin kwanan nan labari yana nan zuwa mai daɗi daga Madina, duk za ku huta da wannan matsala, duk zai hutar da ku. In ya ga mutane ku albishirinku menene labari mai daɗi na nan zuwa daga Madina, duk zai hutar da ku bakin cikin ku. Toran kullum da ya ji an ce baki su zo sai garza a guje ya je tare su, yaya daga yana kuke? Su daga Yaman. Kun ji labarin Madina? Sai a ban bi ta Madina ba. Wani in ya wani so da baki daga Sham ya wuce Sham ya ce sun jira ku ji labarin Madina? Eh, ba mu ji labarin wani, ba ku bi ta Madina ba, ba mu bi ta Madina ba. To ba ku ji wani labari ana yi game da Madina da ba su ci ba mu ji wani labari. Can sai ga wa'ansu baki sun zo daga Madina kanta, haba ya garza ya guje daga Madina, yaya ba wani labari? Suka ce ba labari, ba wani abu sabo da ya faru a Madina. Suka ce ba wani abu da ya faru. Suka ce yake Amr bin Wahab ba? Suka ce yana nan yana koyon karatu Alqur'ani. Karatu Alqur'ani ya ce to ba zan magana da shi ba har abada da ni da shi. To lokacin da manzo Allah ya shigo Makka, sai Safwan bin Umayya ya ce na tabbatar mutumin nan tunda na tura kashe ni zai, saboda haka sai ya gudu, ya je ya shiga ruwa, ma'ana ya shiga jirgin ruwa da nufin ya bar kasan kenan har abada. Kuma san kuma tsakanin Makka da tashin jirgin ruwa da nisa, don kamar inda Jidda take akwai kogin da ake mutane mu suke cewa Maliya. To nan ya tafi je shiga jirgin ruwa da nufin ya tafi kenan har abada shi da Makka. Sai ga Ibn Wahab ɗin nan ya zo a guje, da ya tambayi ina Safwan bin Umayya, aka ce ai ya shiga ruwa. Ya bi shi a sukwane, ya je samu jirgin, aka yi sa a jirgin ruwan bai tashi ba. Ya shiga cikin jirgin yake fito fito, na zo maka daga fiyayyen mutane wanda ya fi kowa karimci. Ya ce Amur, mutumin nan kashe ni zai. Ya ce ba zai kashe gaba. Ya ce ba zai fa tura kan kashe shi kuma yanzu ya ƙyale. Ce wallahi ba zai kashe ka ba. Ya ce ai ni ban yadda ba. Ya ce to sai ashe shi Amr bin Wahab ya nemi garanti wajen annabi. Sai annabi ya ciro rawanin da ya shiga Maka da shi ya bashi a matsayin garanti. Yace kaga annabi lokacin da ya shiga Maka? Yace na gan shi. Ka san rawanin da yake kansa? Yace to wannan menene? Yace wallahi ko wannan rawanin. Yace to ya bani garanti akan cewa ba zai kashe ka ba. To Amr ya yadda, an Al-Safwan ka ya yadda ya biyo shi, amma dai yana shakku, yana kan doki daga nesa ya riƙe ragaman dokinsa daga nesa, bai ya ga ya hango annabi amma bai je kusa ba, sai ya tsaya akan doki, ko da ba haka ba ne ya tsokwana ya gudu. Yace Ibn Wahab ya ce wai ka bani garanti wai wata 2 ba za ka kashe ni ba?
Da ƙarfi. Sai manzo Allah ya ce mace na'am. Yace da gaske ne? Yace da gaske. Ya sauko. Sai ya zo ce wata 2, yace na ƙara maka, yanzu ya zama ma 4. Kana da zaɓi kai zaman ka a nan, in ka ga dama ka musulunta, in kuma ka dama kana iya tafiya inda zaka, inda kake so. Ya shu. Wannan yana kawo muku labarin ku ga irin halin Annabi sallallahu alaihi wa alihi. To a lokacin da aka ba yake wannan wata hudun ne aka ji yaƙin Hawazin, aka ba Safwan bin Umayya raƙumi 500, yana mushriki, ya tafi mushrikin sa, bai musulunta ba. Har ma an karɓi aron surkin sa, ya ɗauka ma an ƙwace ne, an ce Safwan bin Umayya yana da sulaka, surke na yaƙi, sai annabi ya aika a kawo, sai bayar ya ɗauka an ƙwace ne, sai ce kuma an ƙwace min sulaka na, ya ce ai ba mun ara ne, in mun dawo yaƙi zan baka kayanka. Aka dawo yaƙi aka bashi kayansa, aka bashi raƙumi 500. Wannan hali na annabi ya sa Safwan bin Umayya ya yi musulunta. Bai kwana 7 da wayannan raƙuman ba ya raba, ya ce na ga abin da ya fi raƙumi da akuya, na sami imani. Wato zai ina ga muku wannan ku gane da mene annabi ya galaba, da kyawawan halinsa, da kyawawan hali ya ci galaban mutane. Kuma shine mai cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an aiko ne don in cika kyawawan ɗabi'u, kyakkyawan hali, wanda su mutanen nan da kausasan mutane ne masu kwana da takobi tsirara, da an ji kek a fito a yaƙi, masu bin bashin kisa, kisan kai, masu kashe-kashen juna da faɗace-faɗace, ga abubuwa iri na jahiliya daban-daban, miyagu, bizna ya mace da rai, da kuma in an yi gardama ana sasanta da takobi ne. Idan gardama ta yi gardama, wani ya ce ai kaza ne, wani ya ce ai kaza ne, wani ya ce ya na ce kaza za ka ce man kaza ne. Kamar wani ya ce yau ai Asabar ne, ko ce ai yau Litinin, ka manta yau Lahadi ne, ai Lahadi Asabar ne, ba yaushe muka ci kasuwa, to ba yau Asabar kenan, ce a Lahadi ne kawai, sai zaro ka, ya zan ce maka Asabar ka ce ba Lahadi. Sai kashe ɗayan kawai, ya ce na ce Asabar kana kan yana huci, ka ce man yau Lahadi. To yau ta zama Asabar kenan ko, tun da ya buge. Wato ana sa sanin gaskiya ne ga wanda ya mangare. Haka gaskiya, wanda ya mangare shi ne gaskiya, yake da gaskiya. In haka ne Turawa da suka cima da yaƙi su ne akan gaskiya kenan ko? Ko ba haka ba ne? Kuma mu yashi muna da babban shugaban ƙasa kuma babban kwamandan soja wanda ya ci zaɓe daga garumin rinjaye. Saboda tsananin farin jinin tsiyansa duk sai da mutanen ƙasar nan suka jefa masa ƙuri'a. Tsananin farin jinin tsiya mala. To kaga ai kaga shi ne akan gaskiya kenan ko? To ba gaskiya da ake sunanta da yaudara ne ko da dibara ko da ƙarfi. Gaskiya sunanta gaskiya, ba a saninta da fin ƙarfi, ba da dambe ake saninta. Manzon nan shine mai koyar da cewa laysa shadidu bisana walakin shadidu man kazama al-ghayb. Ƙarfa ba wajen kaye a koko ake sanin shi ba, ana sanin ka ƙarfa ne wajen haɗe fushi. A fusata ka ka haɗe to kai ne jarumi, ba ainihin a fusata ka kai mangari ba, kai ragon maza ne, ragagen mazaje haka. Yanzu to ina kai muku ne duk wannan manzo ya gina mutane akan kyawawan ɗabi'a, kuma shi kansa akan ɗabi'an yake. Allah ta'ala kuma ya masa shaida inda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana bisa kyakkyawan ɗabi'u, shine tsororuwan kyakkyawan ɗabi'a. To wannan lokaci da muke na maulidi lokaci ne na sake duba, a sake duba, a sake nazari, mu dubi kanmu, mu dubi wannan annabi, mu dubi abin da ya koya, mu gaya muke. An sa shi ya zama kudwa ne gare mu, ya zama abin koyi mu, don kowanne mu ya koyi da shi. Idan ya zama ni ina koyi da annabi ne, kai kana koyi da annabi ne, ita ma tana koyi da annabi ne, su ma suna koyi da annabi, wayancan duk muna koyi da annabi ne. In aka gamu mai za a gani? Mutane daban-daban za a gani ko mutum ɗaya?
Za ga ɗabi'an mu iri ɗaya, za ga duk cikin mu iri mu ɗaya ne. Shi yasa aka ajiye mana shi a matsayin samfur. Na'am, ba za mu iya yi daidai da shi ba, amma an ce mu koya ne daidai gwargwadon abin da za mu iya. To shi yasa aka ajiye mana shi ya zama samfur. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Akan ko ne uswa ne manzon Allah sallallahu alaihi wa ba abin da bai koyar ba na kyawawan ɗabi'u. Shi ne ya zo da bayanin da ya nuna hatta maƙiyinka yana da haƙƙi a kanka. Da ba a san maƙi yana da haƙƙi ba, an ana yaƙi an san kawai maƙi kawai mangare shi ake, sai shi yana da haƙƙi. Maƙiyinka yana da haƙƙi a kanka, har gawa ma tana da haƙƙi, ba a masalo da ita ko gawan waye. Shine mai cewa la tumasalu walau bil kalbil aqur, kar ku yi masalu ko da da kare mai cizo ne. Ka san akwai wani kare yakan ciji mutum ya sa mashi ciwon da yadda zai mutu. To ko shi aka kama akan kashe karen, amma ba a masalo da jikin. Masalo shine a jirkin halittarsa, kama a kwakule masa hanci, a cire idanu, a yi wannan ko a yanke kunni, ba a yin haka. Kawai an kai in ta kama za a kashe kare sai a kashe kare kawai, amma kar a ya galgala namansa. To shine kuma cewa ainihin in za ku yi kisa ku kyautata kisa, hatta idan mutum hukuncin kisa ya kansa akan ya kashe wani, to ana kyautata kashe shi ne. A shari'a in za a fille mutum waya, sara ɗaya ne ko biyu, ba a sara uku. In aka ce in ka yadda kai za ka yi sara ɗin kamar kisasi, don kisasi kana mai haƙƙin jini yana da haƙƙi, kamar wani ya kashe maka ɗanka misali, aka ce kana iya kashe shi. To in ka ce kai da kanka za ka yi, in ka sare shi sau biyu bai mutu ba, an gama, dole a ƙyale shi, ba a na uku. Shari'a ta koyar da wannan. Sara in ma ɗaya ne wa in ma biyu, kuma alƙali zai ga maka sara nawa za ka yi, in ma ɗaya wa in ma biyu. Akwai sara da ake biyu, a ce ka sare shi na farko ka ci ka sara na biyu. Akwai kuma a ce sara ɗaya ne kawai, in bai mutu ba kuma an gama, ba za ka ƙara ba. Saboda haka dole a sami, in ba za ka iya baka nemo gwanin sara, don ba a ma mutum sara uku wajen kashe shi, ko da ya yi kisan kai, iyakan sara biyu. Wannan shari'a ta koyar da wannan. Sai shi ya shi koyar da kuma hatta dabba wanda aka sauƙaƙe mana su, aka ce mu ci naman su, an yadda mu ci naman su ne, an hore mana su ne, horewan Allah ne, banda aka bai su ma suna da jiki, suna jin kuma zafi kamar yadda muke ji. Amma aka ce to in za ku yanka ko kaza ne ko rago ko abin da ya kama da hakan, ku wasa wuka kuma ku hutar da abin yanka din. Shi ma aka ce yanka ɗin nan lalle ka gigara, kar ka daga wuka, kar ka daga ka mayar. A wajen mu in kai yanka ka daga hannu ka sake mayarwa ba a ci. In ka sa wukanka dole ka yanke jijiyoyin nan guda biyu na wuya, sannan ka ɗage wukanka. Aka ce ka yi wukanka ta wasu kuma a danne dabba ɗin sai za a hutar da ita, a kuma ba ta ruwa ta sha, sai ta sha ruwa a kwantar da ita, a danne kar a yanka a sake ta tana watsar-watsar, a ƙoƙari a hutar da ita kuma a tausaya mata. Duk da yake an yarda mu ci naman su, kuma lalle ba laifi mun yanka su don mu ci nama yawa. To amma kuma sai aka ce to tunda suna da jiki, Allah ne ya hore su, to haka daga don haka ne ma gobe kiyama aka ce ainihin dabbobin za su kai ƙara ga duk wani wanda Allah ya hore masu, ya hore masa su, ya ci naman su, amma bai bauta wa Allah ba. Akuya mai me za ta ce haka nan ya kama ni, bayan kuma dama sata na yi, ya gigara man wuka, amma bai bauta maka ba, sai ya ce ya raba ai adalci, in ji akuya ta ce ai adalci. Tsuntsu ma ya ce haka nan ya buge ni, doki ma ya ce haka ya hau bayana ne sukuwa da shi, ni ka hore ni gare shi, na bauta masa, shi kuma ya ƙi bauta maka, saboda haka ya raba ai adalci, a sa shi a wuta. Kifi ma a ruwa ce ina zaune a ruwa na ya ɗauko ne ya sani a wuta, na sha zafi ya cinye ni, amma kai bai bauta maka ba, ya raba ai adalci. Saboda an hore su ne gare ka kai ɗan adam.
Kaga kenan wato wannan addini da ya zo wanda yake ai ya ɗoru akan kyawawan ɗabi'u, yanzu da kyawawan ɗabi'un ne za mu yi galaba. Gyara kanka awwalan kafin waninka. Na san wani da su ce wannan ai kullum kana ta gaya mana wani ce shi ne ɗin dai ba wani sabon abin da zan gaya muku, saboda muna nan gyaran kawai muke ta neman mai ta tayi mai ta tayi mu ta har mu cika. To mutum ya ta jihadi malam, ya ta jihadi, ya ta jihadi. Kun san ma'anar jihadi? Kada mutum ya je ya zaro ya ce bari ya je sabon gari ya shi ya ga yanka, ya yanka miyagun ɗabi'unsa tukun, ya kawar da miyagu, ya gina kyawawa, har a gan shi a ga musulmi, a ji maganansa a ji maganan musulmi, a yi hulɗa da shi a ga an yi hulɗa da musulmi. Masha Allah. Ya jihadi da ransa, ya jihadi da ransa wajen bayarwa. Ya ƙi shi ɗan da yake cewa a da yawa ɗan rage, ya so za a aljihu zai miƙa, ba shi ka baya shi wata rana, ai yanzu ba yawa sosai. To ya fi ƙarfin wannan zuciyan ya finci ko ya miƙa. To jihadi kenan, jihadin nafs. To da wannan ne annabi ya galaba. Na'am, wata yau kace mana to annabi bai jihadi da takobi ba ne yayi, amma ina jihadi ta takobi ya samo asali? Shine ya je ce in ba ku yi kyawawan ɗabi'u ba zan mangare ku. Su suka zo suka ce za su kashe shi, su suka zo Badar suka ce za su kashe shi, Allah ta'ala ya bashi nasara. Suka zo ganga, suka zo Uhud suka ce za su kashe shi, Allah ya bashi nasara. Na'am, sun kashe sahabban su 70, shi ma sun masa rotsi wanda ta kai marannan manzo Allah ranar Uhud bai iya yin sallah na azur da lasar a tsaye ba, a zaune an masa jina-jina. Sun biyo shi da gangami a Ahzab, ya zama sai aka yi dabaran kawai haƙa rami tsakaninsu da makiya, ya tsare su. Allah ta'ala ya maganin yaƙin. Don gangamin da suka zo suna ganin za su kashe shi da wanda duk wanda ya imani da shi, amma wannan mutu kuma sun rutsa da shi a Hudaybiya yayin da zai shiga ya umra, ba da komai sai ihrami, amma suka zo da takubba da zafin rai ina na jahiliya da hamiya, suna huci, suna tuhuci za su kai hari. Allah ta'ala ya kare shi. To da wannan ne ya galaba. In kaga an yi faɗa, su suka yi faɗa da shi, ba shi ya faɗa da su. To wannan in muka zo muka yanzu muka dubi kanmu, muka dubi wannan manzo, sai muga yanzu gashi ana neman a jirkita suran musulunci, ana neman a nuna cewa wai shi addinin kashe-kashe ne da faɗace-faɗace. Kuma su wanda suke ba musulmi ba ana ta koya musu cewa addinin nan addinin tashin hankali ne, addinin kashe mutane ne. Kun ji ma yadda suke kashe-kashe, kun ji sun tada bam, kun ji kaza, kun ji kaza. Kun muka samu wasu mutane a cikinmu wawaye, wawaye a cikinmu, su kuma ba su da wani aiki sai an taya miyagun maganganu da aikata miyagun ayyuka da sunan wasu, su kuma suna wai suna jihadi. Su ba su da wani maki sai musulmi dan uwansu. In sun yi wa abin da suke ce mashi wa'azi, to za ka ga sun kare akan yan uwansu musulmi. Ba sa samun kafiri sai a masallaci. Kuma da an magana kaga suna hutu, ba mu kashe shi. Wallahi wani mutum ko abubuwan yana ta haɓaka, wallahi in ba an kashe shi wani wallahi wani lafiya ba. To dun Allah ku kwatanta wannan, ba ku ga su muku kama da ƙwarin shawa ba? Su ba abin da suka ji su ba annabi kenan. Kullum mu da'awan ai faɗa. Su makiyacin na waje suna cewa addinin mu dama kashe-kashe ne, su kuma sakarkarun cikin mu su kuma suna ta faɗace-faɗace su. To kaga ran da wannan ya gani ce da me na ga muku, ka gani, ka gani, ka gani, su kaga da suke kashe juna, to ku me za ku yi, me za su yi muku ku? In abin da suke ma junan su kenan, ku fa. To ka gani sai su tabbata kamar su wayannan wawayen cikin mu Suna ma maƙiyan mu aiki ne ba tare da sun sani ba, saboda abin da suke yi maƙiya yake amfana. Duk lokacin da ka ji an yi wani abu ya taso, ka lura kullum wane ne ya amfana da wannan. In ka ji wata rigima, ka tambayi kanka, to waye amfana da rigima? Idan makiya suka amfana da rigiman, to su ne suka haddasa. Yanzu abin da ke faruwa yanzu a duniyar musulmi na kullum, ka buɗe talabishin ko ka buɗe rediyo, labarin da zaka dinga ji kenan. Dama suna son su sawwana addinin nan, su rufe shi, kar a gane shi, a fahimci cewa abin tsoro ne, kar a bi. Abin da suke son su fahimtar da mutum ke. Ba yadda za a yi ka buɗe labaru na duniya a gama baka ji an baka labarin an yi kashe-kashe a ƙasar musulmi ba. Shi ne labarun duniya yanzu. To nan kuma don rainin wayo da rashin kunya da iskanci, wai kuma ma har da wata ƙungiya wanda ba a san waye ita ba, a ina take ba, ina ne headquarter ta, waye shugabanta ba, wai suna sa bam da suna addini. Amma mun san masu sa bam ɗin, mun san mahukuntan ƙasar nan su ne Boko Haram, ba wani ba. Amma labaru sai a ce wani ma labaru kawai haka nan za a shaci faɗi kawai a ce ai an kai hari wani karkaje da wai sai a ce wai mai magana da yawon sojoji ya ce an kashe sojin su biyu, su kuma sun kashe yan Boko Haram guda 18. To ina waɗanda aka ina bidiyo, ina kuma wanda ya gani? Ba shi mai labaru sai ya zauna wace soja ya aiko miki da labari sai ya faɗa. Haka ake labaru. Ba ana cewa suna farautar labaru, ya je ya gani mana, ya zama ganau mana. Saboda haka ya zama ka'ida ne duk labaru kafin a gama sai an gaya maka duniyar musulmi da kuma ma haddanan ƙasan kashe-kashe ne ake. Kaga bakanta addinin kenan ta yadda shi wanda ke ba musulmi ba a rufe idon shi kar ya ma ya bincika, shi kuma musulmi shi kuma a sa cikin halin tsoro, ko lokaci na jin tsoro kar ma ya alamta shi musulmi ne, kar a ce mashi dan ta'adda. Sannan kuma sai kaga wasu na wa'azozi a masallaci, a zauna lafiya, a zauna lafiya, a nuna muka kashe kashe, wallahi wannan kashe kashe bai dace ba, wannan ba. Waye ke kashe kashen? Ka gaya masu yi mana. Inda gaske ne ka gaya masu yi, ka ce musu ko wa'annan azzalumai da kuke son ku sanadu akan hukunci, da kuke haddasa fitinu, kuna jingira musulmi, alatsi ne muku. Ya faɗa ka na inda gaske ne. Kuma Allah tona musu asiri. To insha Allah tunatarwa ne da muka yanzu dai, ina fata kullum yayin da muke raye mu riƙa dubawa muna ganin to wani miƙidari ne muka sami nasarori, yanzu wurare muka gaza. Ina tsammani makiya sun hanga sun hango, sun ga ƙarya, kun san ƙarya dai takan ƙare ko? Na wata almara da aka ce wani yayi ƙaryan malanta, sai ya ana ta girma shi a matsayin malam. Su malamai suka ce to ina sami karatun ne? Sai in sun faɗi wani abu na ilimi sai ya ce ai ba haka ba ne, ai sai wa su wai shi yana da wayo, ai kaza kaza ne, shi kuma an ɗauka shi babban malami ne. Sai suka sami sarkin garin su ce gaskiya wannan mutum ba karatu yayi ba, mu sai inda ke sa mu sai mu da abin da karatu sai ya faɗi wannan, kai kuma ka fi amince masa. Sai ce to shikenan, yanzu za a kira, tunda ya ce 60 ke kansa, za a kira taron karatu. Da aka za ka ce to tunda kai 60 ke kanka fara karantawa. Sai ya ce ma sarki to ka san ka taɓa jin an ce gaskiya mutum ta ƙare? Ya ce a. Ya ce to ƙarya fa? Ya ce to ta ƙare masa ranar. Ya ce dama bai san gomi ba. To ita ƙarya tana ƙarewa. To ƙarya ta ƙare ma maƙaryata. Yanzu abin da suke tunani wannan addini sun ga ɗagowa yake, kuma sun san makoman duniya ma baki ɗaya. In na ɗiba da faɗi ko da ƙasar nan ce muku nan ƙasar tsuke muku makoman ƙasar nan, ko mutum ya ƙi ko ya so addinin musulunci. To kuma suna iya ganin wannan daga ɗagowar musulmi. To me za su yi su lalata wannan? Shine kaga duk wannan haya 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 haya, yan shekarun baya duk ba wannan, amma haya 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 hai aini ai ana tafi ƙarya fa za ta ƙare, za ta ƙure ma maƙaryata insha Allah azim. Fatan mu ita ce Allah ta'ala ya ɗaukaka wannan addini, ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya ƙasƙanta kafirai da kafirci, Ya rugurguza maƙiya addini. Allah, muna roƙonka ya Rabbi, masu biɗan al'ummar musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida musu sharrorinsu a kawo kansu. Allah ka kiyaye mu da kiyayewanka, ka kare mu da kariyanka, ka nuna mana na baɗi cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki insha Allah al'azim, da ma na baɗoɗi ma insha Allah al'azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.